Na faɗa yau 2 ga watan Zulhijja, kuma haka yake. To, na son ɗan ja hankalinmu ko na minti 2. Ina ga yau ɗin nan an mun tambaya ba zai gaza biyar zuwa shida ba akan wasu matsaloli guda biyu. A ɗaya kan ma har ya ce ya ji ya yi wa'azi ma akan abun, sai kuma abun ya gagara kwanciya masa, sai kuma ya zo ya yi tambaya bayan har ya je yawan mutane wa'azi kuma. Kaga abu ya girma shi kam. Yawwa, abu guda biyun nan shine, na farko akwai ma wanda ni har ya turo mun ma gaisuwar ma ta Facebook, ta inbox, yawa yana mun murna da shigan watan Zulhijja, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi wa ɗan uwansa murna da shigan watan Zulhijja, Allah zai gafarta masa kuma ba zai shiga wuta ba. Shi kuma wani da ya turo mun, shi kuma sai ya ce tambaya ne, wani kuma ya kiran, wani ma ya sake kirana. Duk waɗannan abubuwan da kake gani tatsuniya sunansa. Ta gatan gatan nan kunnan da kake ji ake faɗa ba, to haka ne take. Cewa idan watan Zulhijja ya shigo ka tura wa ɗan uwanka gaisuwa maraba da shigan watan Zulhijja, an yafe ma kuma ba za ka shiga wuta ba. Wannan maganan ba gaskiya ba ne. Ka yadda ma ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan magana, to wallahi ka shiga uku. Shi wanda ya kirkiron da kai da ka taya shi ka yada, duk kun shiga uku. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya shararo ƙarya ya watso ya ce ni, kafin ya mutu ya shirya wajen da zai zauna a wutar jahannama. Kai kuma mai yadawa da ka yada, fa huwa ahadul kadhibain. To kai kuma kai ne na biyun ɗayan makaryacin da ya kirkiro. Wa huwa fin nari wa anta fin nar. Mutane suke yi kansu fa. Yanzu don Allah, a wata ƙasa da wani kamfani suka goge wata magana na shugaban ƙasa, ba fa ƙari suka masa na sharri ba, suka goge, wani irin takun saƙa ne ba a yi da su ba. Maganan waye? Shugaban ƙasa. Huwa rajulun wa hum rijalun. Amma ba su kai labari ba, da kyar da gumin goshi suka dawo. To ina zaton da sharri suka mar da abun ya fi haka. Kuma haka ne ko ba haka ba ne? To, mutane suke yi kansu. Abu na biyu.